Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An tsinci gawar mutane uku a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda aka bayyana cewa sanadiyar ƙishirwa ce ta yi sanadiyar ajalinsu. Kamar yadda mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a halin yanzu, wanda ya kamata duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya tsaya saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, domin zai ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu, wanda ya kamata mai sauraro a ce a yanzu haka mai sauraro, in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan rahotanni suka kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin sun fito suna ta maganganu dangane da yadda mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar yake kasancewa. Sai dai a yanzu haka mutane da yawa suna yabawa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, bisa inda yake ba da tsaro a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta ko'ina. Sai dai kuma a halin yanzu wani labari da muka samu mara daɗi a kan tsintar gawar wasu mutane uku da aka yi a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun yi mamakin haka. Haka zalika duk wanda ya tsaya ya ji wannan rahoto, na san dole sai ya tausaya wa waɗannan bayin Allah bisa irin yadda aka bayyana cewa ƙishirwa ce ta yi sanadiyar mutuwarsu. A yanzu haka mai sauraro, ga wannan cikakken rahoto ka saurara ka ji irin wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Muna fatan Allah ya ji kansu kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Amin amin summa amin. Ga wannan rahoto ka saurara mai sauraro, domin ka ji abin da yake faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Jamhuriyar Nijar, Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake jaddada damuwarta kan halin da ɗan gwagwarmaya Malam Musa Tchangari, shugaban ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens, ke ciki, inda ya kwashe watanni 8 ba tare da an yi masa shari'a ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwarta kan manyan zarge-zargen da gwamnatin mulkin sojan ke yi masa ba tare da cikakkar hujja ba. Wakilinmu na Yamai, Gazali Abdou Tasawa, na da ci gaban labarin a wannan rahoton da ya aiko mana.
A cikin wata takardar haɗin gwiwa ce da waɗansu ofisoshi shidda na Majalisar Ɗinkin Duniya masu kula da kare haƙƙin ɗan adam suka fitar wannan Laraba, suka bayyana damuwarsu da halin da Malam Musa Cangarin ya shiga tun daga yadda aka aiwatar da kamunsa zuwa girman zarge-zargen da gwamnatin ke yi masa da kuma yadda ake tafiyar da shari'ar tasa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana rashin jin daɗin ta kan yadda ta ce gwamnatin mulkin sojan Nijar ta ƙi ta bata amsa a game da wata takarda ta shigar a gabanta, tana mai neman ta bata ƙwararan hujjoji da take da su na waɗannan zarge-zarge masu ƙarfi da ta yi wa ɗan gwagwarmayar, kamar da yadda Malam Jori Ibrahim na ƙungiyar ta Alternative ya mana ƙarin bayani.
Saboda a dokance wata 2 ake baiwa ƙasa ta ba da hujjojinta bisa kan zargin da take ma mai gwagwarmaya da kare haƙƙin ɗan adam bisa wani abu. Wata 2 nan suka shuɗe, gwamnati bai ce ba, kuma ba a yi masa shari'a ba. Aka kai shi gidan mantuwa aka ashe. Har yanzu shuraren shi ma ba a yi ba. Da cikin zargin da aka yi masa akwai wanda in ya tabbata ana iya mishi ma hukuncin kisa. Tambayar da suka yi su a ba su hujjoji wanda ke nuna a wannan zancen da ake akwai alamun gaskiya gare shi.
Tuni Da ƙungiyar ta Alternative ta Malam Musa Tchangari ta kawo goyon bayan ta ga wannan kira na Majalisar Ɗinkin Duniya. Tana mai kiran gwamnatin ƙasar ta Nijar kan ta saki ɗan gwagwarmayar wanda ta ce an kama shi akan kuskure.
Gwamnati ya kamata a ce ya gano da kuskure ne ya saki Musa Tchangari ya komo cikin iyalansa. Musa Tchangari ƙasar nan tana da buƙatar shi ya kawo nashi gudunmawa bisa kan kare mutuncin ƙasarmu. Yau a ce an kama shi ana zargin shi da wai har da wani alaƙa da wasu ƙasashen waje, abzanci ne da bai kama hankalin wanda ya san Musa Tchangari.
Ita ma dai ƙungiyar Ecole Democratique da ke fafutukar kare demokrasiya da 'yancin ɗan adam a Nijar ta bakin shugabanta Malam Abdulnasir na Hantsi cewa ta yi ci gaba da riƙe Malam Musa Tchangari na ɓatawa Nijar suna.
Ko da mulkin soja ne, cikin tasu doka sun yi alƙawalin mutunta 'yancin ɗan adam. Kenan rashin yin haka abu ne wanda yake ɓata sunan ƙasashenmu ga sauran ƙasashen duniya da ke dibin har a wanga lokaci ƙasa tana kama karya.
To amma Malam Muhammad El Kabir na kawancin ƙungiyoyin farar hula na ƙasar Nijar na Synergy da ke goyon bayan gwamnatin mulkin soja zargin Majalisar Ɗinkin Duniya yayi da neman yin katsalandan a cikin harkokin shari'ar ƙasar ta Nijar.
Ka bisa duk waɗanda suke hannun kotu, to ba Majalisar Ɗinkin Duniya ba ko ma wace ƙungiya ce a cikin wannan tahiyar ta juyin juya hali ba ta da izinin ta muna katsalandan bisa tahiyar da shari'a mu ko kuma ta tsoma bakin ta bisa tahiyar mu na cikin gida. Abu guda ne mu muke so, kotun ƙasar mu ta tsaya ta yi adalci bisa kowane irin shari'a ne ma.
A ranar 3 ga watan Disamba 2024 ne dai wasu jami'an tsaro ɗauke da makamai suka kutsa gidan Malam Musa Tchangari da misalin ƙarfe 8 na dare da suka yi awon gaba da shi suka kai shi a wani wuri da ba wanda ya sani, inda sai da ya kwashe kusan kwanaki 2 suka mika shi ga hannun hukumar yaƙi da ta'addanci da kuma aikata muggan ayyuka ta ƙasar Nijar kafin a ranar 3 ga watan Janairun 2025 hukumomi su mika shi a gidan wakafi na garin Filinge inda ake ci gaba da tsare shi.
Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Bayanin ƙarshe da ya fito na ziyarar shugaban ƙasar Chadi Marshal Muhammad Itno Deby, wanda har yanzu ya fara bayyanuwa na cewa Nijar fa tana neman wani mafita daban ba ta hanyar Benin kin ba, ta abin da ya shahi namu man fetur. Gani dai bayan zama da aka yi na shugaban ƙasar mu na Nijar General Tchiani da shugaban ƙasar Chadi da ya zo ziyara a cikin Nijar, bayan shugaban ƙasa ya tarbe shi da tawagar shi da manyan ministori na Nijar, aka je kuma cikin Palais na Nijar suka yi meeting tete a tete da farko shugaba da shugaba, sannan kuma aka yi zama na tawaga na ƙasar Chadi da hukumar tamu ta ƙasar Nijar. Daga ƙarshe sai bayani ya hito wanda minista namu na harkokin waje Bakari Ya'u Sangare shine ya karanta wannan bayanin na yarjejeniya da shawara wanda aka doka. Abu masu mahimmanci cikin wannan shawaran akwai shine na cewa Nijar da Chad sun amince dole su haɗa kansu don a yaƙi da ta'addanci, don a kuma ƙara ƙulla 'yan uwantaka na harkan kasuwanci, na harkar diplomasiya, na harkar tsaro. Wajen harkar tsaro, nan da nan shugabannin nan guda biyu, General Tchiani kenan da shi kuma Marshal Mohammed, sun ba da umarni ga ministorin tsaro na wa'innan ƙasashen don su samu nan da nan a haɗa reunion da za a yi, taro kenan na expert, ba na ministrori kaɗai ba, na tsaro da manya-manyan masana na harkokin tsaro, yadda za a yi a ƙara ƙarfafa tsaro a Niger da Chadi, musamman ma da musan hayaniyar da take faruwa a gefen Lake Chadi. Sannan kuma wurin harkar diplomasiya, Niger da Chad suka gani yadda za su sauƙaƙa visa, tun da tsakanin Niger da Chad, duk da cewa ga muna a kusa muna da frontier, amma dole sai akwai visa, tun da Niger a da tana sai da yawo, yanzu muna IS, ita kuma Chad tana harka da cikin ƙasashe na Central Africa, har yanzu dai bata shiga cikin IS ba. Kenan tsakanin mu da Chadi akwai visa. To shugabanni suka tantance ya ne za a sauƙaƙa ko kuma ma ta yiwu a haida visa tsakanin shiga na mutanen Chadi ga Niger da mutanen Niger ga Chadi. Har cikin ƙara diplomasiya akwai magana cewa ƙasar Chadi za ta buɗe consul a Diffa. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci na harkar diplomasiya.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labarai da ka saurara. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka yaba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, bisa irin yadda yake ba wa ƙasar jamhuriyar Nijar kariya a kodayaushe, ya kuma ba ta gudunmawa wajen ganin cewa ta samu ci gaba, ta kerewa wasu ƙasashe a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, na san cewa dole a ƙasar jamhuriyar Nijar yanzu haka ka san cewa mutane da yawa suna alfahari da shugaban ƙasar, wato Abdurrahman Tchiani, kuma kai ma na san cewa dole kai alfahari da shi bisa inda yake kula da ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Su kuma waɗannan mutane da Allah ya musu rasuwa, muna fatan Allah ya ji kansu kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsu.
Amin summa amin. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha domin samun zafafan labarai da ɗumi-ɗuminsu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.